أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Yau muna Talata, 4 ga watan Jumada al'akhira, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda kuma shine 5 ga watan Nuwamba, miladiya 2025. Zai amfani da wannan dama ne domin in tsokaci game da abubuwan da suka shafe mu na matsalolin tsaro a wannan ƙasar nan tamu. Ababen da suka kawo mana matsalan bandits, don shi ya mu a wannan yankin namu na arewacin Najeriya, kuma ko arewa maso yamma, jihohinmu da aka haife mu muka iske kakawa kakanni a gurare. Abun da ya kawo shi kana iya ce masa zalunci kadai. In kace zalunci, to duka sauran rassa ne ga zaluncin. Zaluncin da ake wa al'ummarmu a wannan yankin shi ya kawo mana banditry, kuma shi ne annan yana ingiza banditry din yana ta tafiya har yanzu ya ƙi ƙarewa, har ma ƙaruwa yake yi. Kuma zalunci ana wa kowace kabila, kowace kabila ana zaluntar ta a wannan yankin. Ana zaluntar Fulani, ana zaluntar Hausawa, ana zaluntar Dakarawa, ana zaluntar Acifawa da Nufawa da Kambarawa da dukkan sauran Arawa ne, Gimbanawa ne, Gobirawa ne, duka ana zaluntar su. Amma gaskiyar magana, babu waɗanda zaluncinsu ya fito ga hili ƙarara kamar irin zaluncin da ake wa 'ya'yan Fulani, wanda wannan shi yasa ƴan bandi suka yawa a cikinsu saboda irin zaluncin da ake musu. Mun tashi a wannan ƙasar, zaka ga a kowace kabila kake, zaka taso daga Riba, zaka taso daga Dirin Daji, wani lokaci daga Sakaba ma, ka bugo mashin ɗinka ka taso zaka zo Sokoto. Har cikin birnin Sokoto ba abin da za a yi maka. Zaka iske jami'an tsaro, sojoji ne, 'yan sanda ne, civil defense ne, zaka iske wane ne duka kan hanya, 'yan banga ne, wane ne, zaka zo da mashin ɗinka ka wuce lafiya lau. Amma da Bafulatani ya biyo, Bafulatani makiyayi ya biyo akan mashin ɗinsa, wallahi sai sun tsare shi kuma sai sun ci shi kuɗi. Wani lokaci Bafulatani zai zo da matarsa, kila ma asibiti zai kai ta, amma sai sun tsare shi, sai sun ci mutuncinsa, sai sun walakanta sa gaban matarsa. Haka abun ke faruwa a duk arewacin Najeriya nan, wanda wannan zalunci ne wanda ya ingiza su ga haka. Haka abun da ya shafi tsakanin makiyaya da manoma. Tsakanin makiyaya da manoma, dole wanda yake makiyayi dole ya barna, kuma dole shi kuma wanda aka wa barna dole ji ciwo. Akan samu wannan, amma mafi yawan zaluncin da ake wa Fulani a lokacin da sunan barna, zaluncin da ake musu wato ya wuce zaluncin da ake wa kowa ma. Domin mun samu mutumin da zai je mahauta ya sau kafar shanuwa, sai je cikin gonarsa sai ya rinka tattakawa. Idan ya tattaka ya tattaka, daga nan kuma sai je ya kira ɗan sanda. Ɗan sanda sai a yi amfani da ɗan sandan nan, sai ya zo ya kama Bafulatani nan ya ruhe. Bai ba da Bafulatani nan belin, sai ya je ya kama sai da dabbobi ne, ya zo ya ba da kuɗi, a zo a yi ka samu raba da shi da wancan da azzalumin nan da ya ɗauko kafar shanuwa tattaka a cikin gonarsa. Wani lokaci kuma a'a, wani na yi barna, ba ko shi Bafulatani ne ba, amma sai a ce wannan ne ya yi barna, sai a zo barnar duk bata wuce 5,000 ba, amma sai an ce shi kuɗi 500,000 a matsayin wannan barnar da yi. Bayan sati 2 in ka zo wannan gonar, zaka iske kamar ma bai barna a gonar ba. Duka haɗin kai tsakanin 'yan sanda da alƙalai da sarakunan gargajiya da sarakunan Fulani arɗo arɗo, da haka ake ta cutan wa'annan Fulani. Wani lokaci kuma a'a, shi Bafulatani shi ne ya yi barnan, ba wani ya yi barna ba, kuma a ya yi barnan, amma barnan in ka kimanta ta ba ta wuce 5,000, amma abin da za a ci shi zai kai 500,000. Wannan zaluncin mun san da shi, ka san da shi. Wa'annan abubuwan da nake faɗi, ko kai ne kazzabul ashir, ba za ka karyata su ba. Muna da burtulla a ƙasar nan. Za ka tashi daga Illela har ka je Kwara, har Oyo, har ka gangar, har ma ka kai bakin Benin da dabbobinka, har ka shiga Benin akwai burtulla. Haka muka iske ƙasar nan akwai su, ba wanda ke noma a kansu, amma yanzu ga sunan duka an nome. Akwai rugage waɗanda rugage ne na Fulani ne, na makiyaya ne, gadon wagadin, amma wallahi ina tabbata ma sarakuna, an yi amfani da sarakuna sun je sun siyan ma manoma duka, sai ya zama inda aka haife ka, aka haifi babanka, aka haifi kakanka, kaka wa kaka wa kaka wa kaka, tun kafin ma jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, ruga ce a gurin. Amma yanzu an hada da sarakuna an zo an sayar da shi.
Wannan shine kama faruwa a Zamfara, wanda nan ne tushen abun. Shi ya fara ya ta faruwa a Zamfara. Haka kuma ya zo ya kama faruwa a nan wasu ɓangarori na jihar Sokoto da wasu ɓangarori na jihar Kebbi. Haka abun ya faru da Katsina da Neja. Sai kaga kawai an yi amfani da sarakuna su je su sai da ruga, a zo a kore Fulani da ke wannan gurin, a zo a aza gona a wannan gurin, ko kuma aza gona kusa ga wurin, yadda da tunkiyarsa ta ɗan kucce kaɗan sai cikin gonar da ta kucce, kuma a zo a kamo shi, kuma a zo a kai shi, a ta cin amanarsa, a ta ci masa kuɗi. Dole ya bar wannan gurin ko kuma a ƙare masa arzikinsa. Wannan abu ne wanda kowa ya san da hakan, kuma abu ne wanda ke faruwa zahiran, kowa na ganinsa. A Sabon Birni da Isa, wanda a dukkan Sokoto babu inda ke fama da matsalolin tsaro irin Sabon Birni da Isa. Allah kawo muna sauƙi, Allah kawo musu sauƙi. Sabon Birni da Isa, idan ka je a hali yanzu, ba za ka taɓa samun ruga ba. Akwai Fulani a Sabon Birni da Isa Local Government da sauran wa'annan local government da ke gabacin Sokoto. Akwai Fulanin da tun kamin jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo suke a wannan gurin. Amma yanzu an ba dole ne, ababe guda uku ne dole matsayinka na Bafulatani mai kiwo a wannan gurin, dole ka ɗauki ɗaya. Dole ne. Na ɗaya, ka bar wannan gurin, ka tashi ka koma cikin Nijar, ko kuma ka baro nan ka koma wajen Kwara ko wajen Bauchi ko wajen Plateau ko wani wuri dai. Dole dai sai ka bar wannan wurin da ka gada daga kakanninka da gonakinku da komi da komi. Dole ka bari, ka bar wannan gurin. In ba haka ba, to lalle ko dole ka ɗau bindiga ka je ka da su Bello Turji, kai ma ka zama ɗan ta'adda, ka kama ta'addanci. In hakan bata faru ba, to kai kuma za a zo a same ka a gida. Shine na uku, na ƙarshe, za a kashe ka, za a ƙone ma dukiya, za a ƙwace dukiyarka, za a kashe 'ya'yanka, za a kashe matanka, za a nakasa maka duk abin da za a raba ka da rayuwa ma gaba ɗaya. Wannan ababen guda uku, duk wanda a ɓangaren Sabon Birni da Isa, dole ne haka ta faru gare shi, dole ne. Yanzu maganar da muke yi a yau, 25 ga watan Nuwamba ɗin nan 2025, babu wata ruga ɗaya wadda ke wa'annan gurare. Dole ne ɗayan biyu ne, dole sai ka ɗauki wa'annan ababen guda uku, babu. Kuma yanzu haka wani Bafulatani zai iya tasowa daga kiwo, makiyayi ne ya taso, wai kaddara ta biyo da shi a cikin Sabon Birni yanzu iskan nan da ke bugawa ko Isa, wallahi sunansa gawa, za a yanka shi, za a kashe shi. Ko daga wace ƙasa ya fito ko, in dai Bafulatani ne, ko daga wace ƙasa ya fito za a kashe shi. Ko daga ina ya fito, in dai ya zo wannan za su kashe shi. Sannan kuma duka abin da ya faru ke faruwa a wannan yankin, yan social media ɗinmu sun sani. Amma ba ka taɓa ganin wani mai social media mai followers da yawa ya faɗi wa'annan abubuwan. Ba ka taɓa ganin wani gida na jarida, babbar jarida ta faɗi, ko wani gidan rediyo, ko ita gwamnatin ta fito ta yi magana, ba a magana. Duk abin da aka wa Fulani aka kashe su, in dai Fulani ne, ba a magana. Don ba a, wato ba a ma magana. In ma kai magana, kai mai laifi ne. Don mi kake faɗi ana kashin Fulani? Don mi? Allah kai baka gani abin da suke yi, wanda baka fahimci abin da suke yin, abin da aka yi musu yafi abin da suke yin ba. Ba wanda matsalar banditry ta cuta maka masu Fulani ba, don suna an ka fara sace ma dabbobin. Yan bandi Fulani suka fara cuta ma yan uwansu Fulani kamin su cuta ma kowa. To amma kuma duka laifinsu yanzu ya koma ga Fulani innocent. Baka isa ka zo Sabon Birni yanzu haka iskan da ke bugawa ka shigo cikin gari a matsayinka na Bafulatani ba, kashe ka za a yi. Baka isa ba, babu ruga ko guda, duka an tashe su. Haka kuma wasu yankuna namu, dole ne, dole an tilasta musu, dole in kuna son wurin dole ku ɗauki makami, ku zama 'yan ta'adda dole. Amma dai ka zauna baka da makami, ka zauna lafiya lau, a'a, baka isa ba, wallah baka isa ba. Ko ka bar wurin, ko a kashe ka, ko kuma a'a ka ɗau makami. So kaga wannan shi ingiza aka samu 'yan bandi yawa a cikin mu. Kuma muna da ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama. Duk abin da ake wa Fulani, duk abin da ake wa Fulani, baka taɓa jin sun fito sun ce don mi ba. Muna da ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na arewacin Najeriya, na Najeriya, na wajen Najeriya, na ƙasashe waje, duka muna da su. Muna da 'yan Najeriya da yawa waɗanda suke nan, baka taɓa jin sun fito sun yi magana, baka taɓa jin kafi. Muna da ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama, ga sunan duka, ba a magana.
Kebbi, shekaran jiya, duk bai wuce sati 2 ba, a jihar Kebbi. Ko kun san tsakanin Bunza Local Government da Kangiwa Local Government an kashe Bafulatani kusan 100? An na ga sunayen mutanen da aka turo mini, wanda wani ya je ya bibi diddigin abun rugage, yana rubuta sunaye waɗanda aka kashe, sunaye, sunaye, sunayensu, ya je tambayi ƴan uwansu, yi interview da ƴan uwansu, ya rubuta sunaye, sai da ya turo mini alal akalla sunayen mutanen da aka kashe su, waɗanda aka kashe, waɗanda shi ya gano kadai, banda waɗanda bai gano ba, mutum 99. 99 a sati ɗaya. An ƙone musu gidaje, an ƙone musu dabbobi, an ƙwace dabbobinsu, an kokore su, an yanyanka su, an sassara su. Mutum 99, waɗanda wasu suna nan tun kamin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo nan suke. Amma yanzu me ya ci su? Fulani ne. Kuma waɗanda suka zo suka yi barnar fa, waɗanda aka ce akan su ne aka yi wannan ramuwar, Lakurawa ne, waɗanda waɗannan Fulani ba su da alaka da Lakurawa. Lakurawa ko ƴan Najeriya na ba. Amma akan haka aka cimma waɗannan ƴan gida, ƴan gida, aka yi musu wannan kisan gilla, kisan ƙare dangi, kisan walakanci. Amma baka taba jin wata jarida ta fito ta faɗi ba, ko ni gidan rediyo. Ita ma gwamnatin kanta ruwa-ruwa ta kai, ba ta faɗi. In ma ka faɗi, ka yi laifi gare ta. Gwamnatin jiha, in ka faɗi, ka yi laifi. Gwamnatin federal, in ka faɗi, ka yi laifi. Sauran mutane, in ka faɗi, ka yi laifi. To matsayin ka na mai da'awa, ba abin da mutane ke so za ka faɗa ba, abin da a hakikanin gaskiya kamata ka faɗa. Kuma dole mu gaya ma duniya irin bala'in da ake ciki da musibar da ake ciki, domin waton gane ciwo rabin magani ne. A gane dalilin da ya sa aka zama, aka mai da Fulaninmu 'yan bandits. Akwai buƙatar a gane wannan ciwon. In aka gane wannan ciwon, sannan a yi maganinsa. Amma in ba a faɗi, ba a ganewa. Saboda haka mai ganin laifinmu muna ba shi haƙuri, mai ganin laifinmu muna ba shi haƙuri. In ya gamsu ya haƙuri, walillahi hamdu. In bai haƙuri ba, kar ya yi haƙuri. Amma dai muna tabbata ma da cewa ba shakka wannan zaluncin da ake wa ƴan uwa Fulani shi ya kai su ga dukkan wannan banditries. Yanzu wa'annan da aka kakkashe a Bunza, a Kangiwa, a jihar Kebbi, mutum 100, don wa'anda kawai muka gani 99, akwai wasu wa'anda ba su sani ba. Mutum 100 a jiha ɗaya, a local government biyu kaɗai, a cikin sati ɗaya. Ba inda aka faɗi a ko'ina, ba inda aka faɗi, kuma ba inda za su kai ƙara a kawo musu agaji, ba inda za su kai ƙara a shahe musu hawaye. Idan suka ɗauki makami suka ce za su rama, daga ranar kuma wa'annan jami'an tsaron da aka kawo ma ƙara ba su ɗauka musu mataki ba, wa'annan sarakunan da aka kawo ma ba su ɗauki mataki ba, su ne za su kuma ce musu declaring ɗinsu cewa 'yan ta'adda ne. Haka abin da ya faru Bida kenan, Bida ta jihar Neja. Shi ma kansa kun ga bidiyoyi suna ta yawo yadda aka kama yankan mutane, aka ƙoƙƙone musu dukiya, aka hahalbe musu dabbobi, aka kakkashe su. Akwai mutum ɗaya da bidiyo ne ya yaɗu a social media, wanda ya zo yana kuka kamar ya faɗa cikin wutar, ana kama shi zai faɗa cikin wutar ɗakinsa da aka ƙone. Yake kusan miliyan 10 suka ƙone a cikin gidan nan nashi, a ɗakinsa miliyan 10 an ƙone mai gida. Akwai wani wanda shi kuma bidiyo ne yana faɗa, ya ce kaga inda ka kashe uba, kaga inda kashe uwa, kaga inda ka kashe ɗa. Shi kuma kawai rikici ne ya faru tsakanin Bafulatani da Bagwari, suka yi faɗa, sai kadara ta rutsa, Bafulatani ya kashe wannan Bagwarin. Shikenan daga nan aka auka ma rugar, aka kashe Bafulatani, aka kashe babansa, aka kashe mamarsa, aka kashe danginsa, aka faɗa mutane, an kashe sama da ko su an ta sama mutum 100 da aka kashe, kuma aka ƙoƙƙone musu dukiya, kuma suka kawo ƙara, aka ce dole sai sun janye ƙarar. Wato ba a ma son gwamnati ta jiya kenan. In aka kai ma gwamnati, ka kai ma gwamnati ƙara, ka yi laifi. Gwamnatin da ya kamata ta kare ka, in aka maka laifi ka kai mata don ta kare ka, to da ka kai wai kuma yanzu ka yi laifi. An yi hira da wanda ya kai ƙarar, ya ce har gashi ma wai sarkin Bida ya aiko, ya ce maza maza ya janye ƙarar, kuma da bai janye ba gashi ana masa barazana ga rayuwarsa. Wai don me ya kai ƙara? Kenan ba a son ya kai ƙara. Abinda ake son su yi, tunda an zo an kashe su, su ma su ɗau makamai. In sun ɗau makamai sun zama ƴan ta'adda, shikenan gaba ɗaya an mai da kabilar Fulani ƴan ta'adda kenan. Wannan abin da ke faruwa kenan a arewacin Najeriya, kuma shi ke faruwa a hali yanzu. Kai, abin fa ba wai yanzu ya faru ba, daɗewa. Zaka ga Bafulatani daga daji ya kawo ɗansa a makarantar allo. Ina faɗa muku tun ba wai yanzu ba. Zai kawo yaro ne makarantar allo. A nan makarantar allon malaminsa Da abokanin karatunsa da sauran mutane nan ba su kira ne da suna ne, suna ne da baba ne naɗa shi. Abin da ake ce masa ɗan Fulani, ɗan Fulani ake ce masa. Wannan duka irin walakancin da irin abubuwan da ake wa Fulani kenan. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Abin da ya faru kwanukan baya, kun gani abin da ya faru a nan Shagari, mun faɗa kuma har yanzu mu kaɗai ke faɗa, babu ta jarida da ta faɗa, babu wasu 'yan social media masu followers da yawa da suka yada, kowa ya yi shiru. Shagari, ƙananan yara makiyaya waɗanda ba su wuce shekara 9 ba zuwa shekara 14, shekara 9 zuwa 14, a koli koli wanda ake cewa shekara 14 ɗin nan, in ka ƙara mai kai shekara 15. Sun ka biyo makiyaya na can asalin Akida ne, ƙasar Kilgori za su zo da kiyo. A nan Shagari aka tarbe su, aka kakkama su, ana yanka kamar yadda ake yankan kaji. Mun ga bidiyon su. Amma haka gwamnati ta kama ruwa-ruwa, da ta federal, da ta jiha, da ta local government, aka kama ruwa-ruwa, ba a son a faɗi, ba a son a faɗi. Saboda mi? Saboda Fulani ne aka wa. Amma yanzu da wasu na wa'anda ba Fulani ba, wallahi da duk duniya kaji wannan labari, da duk duniya kaji shi. Ba mutum tara ba, kusan mutum 10 fa, ba mutum 10, ko da mutum guda na aka wa irin wannan kisan gilla, ƙaramin yaro aka yi mai wannan yankan, wallahi duk duniya sai an jiya. Amma mutum tara a lokaci ɗaya, a mutum 10 a lokaci ɗaya an kwantar da su an musu irin wannan yankan, amma ba wanda ya jiya, ba a ma son a jiya. Kuma kai mai faɗi kai mai laifi ne. Wai kuma a hakan kuma ana son a zauna lafiya. Ana zubar da jini al'umma, ana kashe mutane ba li bala. Mun faɗi a Illela akwai mata, duk sati guda na abin ya faru fa. Akwai mata guda biyu da aka kada cikin rijiya, kwanan su 3 cikin rijiya. Kwana mata, mata malam, mace, yan sa kai suka bi su, suka kama su, suka je suka kada su cikin rijiya. Sai da suka yi niyyar su kwantar da su su yanka, suka ce su kada su cikin rijiya kawai ne. Suka kada su da ransu a rijiya, kwanan su 3, da ke kwanan su bai kare ba. Annan aka zo aka gano inda suke, aka fito da su, aka zo da su, kuma suka faɗi waɗanda suka kama su, suka faɗi waɗanda suka kada su cikin rijiyar nan, kuma aka kamo su, aka zo aka ta ruwa ruwa. Har yanzu gwamnatin jiha bata fito ta yi magana su ba. Har yanzu gwamnatin local government ta Illela bata fito ta yi magana waɗannan matan ba. Kai, har yanzu ma mutanen yankin Illelan ba wanda ya kaga ya yi posting yake an cuci waɗannan matan guda biyu. Me allaihin su? Fulani ne. Me allaifin su? Fulani ne. Kuma wai fa ita fa ɗayar ma ba ko Bafulatana ta ba, a'a, abukiyar Bafulatana ta, zamanta abukiyar Bafulatana shi ya shafe ta. Ɗaya ce abu Bafulatana, zamanta abukiyar ta wannan shi ya shafe ta. Amma duka ba wanda ya fito ya yi magana, ba a magana. In ka yi magana ma ka yi laifi. To wannan zaluncin shine an yana faruwa a cikin ƙasashen nan namu, kuma shi ke faruwa a wannan yankin namu. Saboda muna kira ga gwamnati a ɗauki 'yan ƙasa 'yan ƙasa ne, a kare muna mutuncinmu, a kare muna dukiyoyinmu, a ɗauki kowa matsayin ɗan ƙasa ne, a hana zalunci gaba ɗaya. Duk azzalumai tun daga 'yan bandits zuwa 'yan sa kan nan zuwa waɗanda ke ɗaukan doka a hannu, duka a yi musu hukunci ɗaya, a ɗauki mataki a kansu, a yaƙe su, a hana musu wannan zaluncin da suke. Idan yaƙin shi ya dace, a haɗu duka a yaƙe su. In kuma ba yaƙin ba, ana ganin sulhun ne ya fi, to a haɗu a sulhunta, a kashe wutar na, a hana wannan, a hana wannan, duka a zauna lafiya. Domin dukkanin su kowa abin da yake claiming wai ramuwa ta zai yi, kowa ramuwa ta. Yan bandit in ka same su, ramuwa ta suka yi, an musu zalunci. Yan sa kai ramuwa ta suka yi. Wane ne mutanen garin da ke auka ma rugage cewa suka yi ramuwa ta suka yi. To wannan ramuwar dole ne a dakatar da shi. Gwamnati ta hau matsayinta na gwamnati mai kare dukiyar al'umma, mai kare mutunci al'umma, mai kare jini al'umma. In ba haka ba, ina shaida muku, ba shakka wutar nan ba za ta taɓa mutuwa ba. Saboda zalunci fa kullum na tafiya, ana kashe, ana zubar da jini al'umma, sannan Allah ya kalle mu da rahama ya kawo mana da wannan musiba? Bai yiwuwa. Dole gwamnati ta zama gwamnati, a zo a zama na musamman. Ga mu da manya-manyan 'yan boko, ga mu da manya-manyan sarakuna, ga mu da manya-manyan wane ne, amma ga banza malam ba a ɗaukan matakin da ya kamata domin a kare mana jininmu. Wanda wannan za a tsaya gaban Allah. Mu tuna da za mu tsaya gaban Allah, kuma mu sani da cewa al'ummanmu al'umma ce wadda take da tsada a gaban Allah. Rayuwar ɗan adam rayuwa ce mai tsada wanda Allah ke considering ɗinsa, Allah ke ganin muhimmancinsa. Zaluncin nan mu kawar da shi, a kawar da zaluncin nan, a haɗa kai guri ɗaya, a sulhunta, a haɗa kai, a zauna lafiya. In ba haka ba, bala'in nan bai ƙarewa.
Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.